Abinda muke magana, ka ɗan ambaci wani abu a cikin dalilan da ke sa a cewa ne ya kamata a ba shugabancin al'umma, shine sayyidul qaumi khadimuhum. To wani in ka duba zaka ga mutane dama suna da sha'awa su fito shugabanci, mu musamman a nan arewa. Amma idan da za a ɗauko su a faifai a ko kuma a sikeli a auna, sai a ga babu wani ƙoƙari da suka yi wanda ya cancanci a zaɓo su ko su bayyana da kansu a waɗanda za su shugabanci mutane. Saɓanin abokan zaman mu mutanen kudu. Domin a kudancin Najeriya mafi yawan jihohin nan ba ma za ka fito ka ce kana son wani abu ba sai sun gwada ka ga wasu abubuwa. Kama a ce auren mai mata ne da mara mata. Wannan mai mata an riga an ga zaman shi da iyalinsa, za ga wasu budurwai sun fi son su aure mai mata da sun ga yanayin yadda ya riƙe uwar gida. Hakan ta shiga gaibi.
Na'am.
To ba san malam me kake gani ya kamata a ce lalle kafin a zaɓi shugaba ya ɗabi'antu da wasu ɗabi'o'i?
To ni a tawa fahimtar nan, ɗazu mun kafa hujja da dalilai.
Na'am.
Mu musulmi mu muke da Alƙur'ani. Inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwa.
Haka
Alƙur'anin nan yana shiryarwa zuwa ga abin da yafi zama daidai wa daida. Muna da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna da abin koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir.
musu.
Kaga wannan duka abin koyin mu ne. To matsalar da ta bujuro mana a yau, malamai suna iyakar ƙoƙarin su, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Yanzu idan ka ɗauki ko wannan darasi da ake ko darussan musulunci da malamai ke ba da gudunmawa a nan gidan DITB, inda gaske ake ana so a fahimci meye shugabanci ko meye addini, abinda ake bayarwa daga gidan nan kaɗai ya isa hujja.
Na'am.
Ana irin wannan alibati da NTA da ina da duk dai sauran kafafen yada labarai, banda jaridu, banda masu wa'azi tsakanin magariba da isha'i da sauransu. To matsalan mu aiwatarwa. 'Yan kudu da ka buga misali da su, ai kafin 'yan kudu, kafin mu buga misali da 'yan kudu, mu dawo nan gida arewa, mu ɗauki Sir Ahmadu Bello Sardauna.
To. Gaskiya.
A fahimta ta, abinda Sardauna ya yi a zamaninsa, a yau dai ni ban hango ɗan siyasar da zai iya yi ba.
To.
Lokacin da Sardauna ya zama firimiyan arewa, ai shi ne ciyaman na fati ɗinsu a wancan lokacin. Shi ne ciyaman. A tsarin siyasar da suke da ita a wancan lokacin, idan siyasar ku ta kafa gwamnati, kai ciyaman na fati, to kai ne prime minister, kai za ka tafi Lagos. Ina fata ka fahimta.
Muna fahimta na.
To da gwamnatinsu, siyasarsu ta kafa gwamnati, sai Sardauna ya ce Tafawa Balewa, kai tafi can kudu ka tsare mana can, ni barin tsaya nan. Shi ya zaɓi Tafawa Balewa ya zama prime minister, shi ko ya yadda ya tsaya a nan arewa ya zama firimiya. A yau kana ganin akwai ɗan siyasan da zai iya wannan?
Yana da wuya.
To na biyu, su Sardauna bayan sun wannan sai suka yi wani abu mai ban sha'awa. Sai suka jawo hankulan malaman addini, sai suka zama suna tare da su, suna ba su shawarwari. A lokacin kaga ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana tare da su Sardauna, ga Sheikh Ahmad Arabi Jos yana tare da su Sardauna. In ka koma wajen ɓangaren Kiristoci, ga su irin su J.S. Tarka da sauran ire-iren su duka suna tare da su Sardauna. An jawo kowa. Arewa ake magana, ba a magana wani ɓangare daban. A wannan lokacin saboda kyakkyawan manufa da ake da ita, kuma su Sardaunan nan sai suka sa duniya a bayansu, sai suka sa addininsu da al'ummarsu shine kan gaba. Addininsu da al'ummarsu shine ke gaba. Saboda haka ka dubi wasu abubuwa mu da ke cikin garin Kaduna nan kaɗai, bari in faɗi abin da na fahimta ko na sani. Kaga su Sardauna su suka yi Police College Don a tarbiyyanci jami'an tsaro.
To.
Su suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo don a riƙa yaɗa mana abin da yake faruwa a ƙasanmu. Su suka yi gidan rediyon FRCN da talabishin. Su suka yi DIC don a riƙa ƙera makamai, su Sardauna. Su suka yi Air Force Base don a horar da sojojin sama.
To.
Su suka yi NDA don a horar da matsakaitan sojoji. Su suka yi Jaji don a horar da manyan sojoji. Su suka yi ƙaramar abin nan ta Zaria, inda za a horar da yara tun daga primary level har su zama officers na sojoji. Duk su Sardauna suka yi wa'innan abubuwa. Suka zo suka yi ABU, Jami'ar Ahmadu Bello University. Suka zo suka yi aviation don a koya ma yaranmu tuƙin jirgin sama. Suka zo suka yi Kongo don a koya ma yaranmu harka abin da ya shafi lauyanci. Suka yi ABU Teaching Hospital a nan Zaria, suka yi ABU Teaching Hospital a Kaduna da Zaria kenan nake nufi. Duk suka yi wannan. Suka zo suka yi ɗimbin kamfanoni a nan cikin garin Kaduna.
Ga Kaduna Polytechnic nan kuma ai.
Ka gane?
Kaduna Polytechnic.
Ga Kaduna Polytechnic. Duk su Sardaunan nan su suka yi irin wannan, irin su Sakashin Ibrahim House ɗin da sauran abubuwa. Yau maganan da ake ciki, dubi kamfanonin da su Sardauna suka tanada a nan. Yau ta yadda kamfanonin nan kadai ya zama aiki.
Inna lillahi.
Yau in ka je ka shiga NTA, za a yi program da kai nan FRCN, ka shiga NTA ka ga tsofaffin kayayyakin da aka kawo tun zamanin su Sardauna. A wannan lokacin za ka jinjina musu, ka ga aikin da suka yi. To a nan gurin abin da ya sa na kawo misali da su, yau har zuwa yau maganan da ake ciki a Najeriya ba a kai su Sardauna ba bare a ce an wuce su. Har zuwa yau maganan da ake ciki.
Subhanallah.
Kuma abin da ya fi ban sha'awa da mamaki a cikin al'amarin su Sardauna, duk da wa'innan abubuwan sai kuma su zo ranar Juma'a, idan suka gama aikin ofis sai kuma su ɗauki motocinsu nasu na kansu, sai su shiga wa'azuzzuka, su shiga ƙauyuka, su tafi suna wa'azi, suna koyawa musulmi wa'inda ba su iya alwala ba, sallah da sauransu, wa'inda yake kuma ba musulmi ba masu sha'awar shigowa cikin addinin musulunci su kira su zuwa ga addinin musulunci. Kaga har duniyar Najeriya ta naɗe ana nan ana masu Sardauna. To kaga wannan kenan. Haka wa'innan bayan Allah suka ɗabi'antu, haka suka rayu da makamantansu. Amma ka koma kudu da ka kawo misali, yau ita arewar, maimakon mu zama unite, mu haɗa kai guri guda, mu riƙa magana da kalma guda, tsofaffin ma'aikatanmu wa'inda wane ya riƙe shugaban ƙasa, wane ya taɓa minista, wane ya taɓa gwamna, wane ya taɓa riƙe ministiri kaza, a zo a dunkule da su da malaman addini da tsofaffin ma'aikata, a riƙa shawara ana tattaunawa, me ke gabanmu, me ke gaban yaranmu in sun taso. Ba a wannan, kowa an zauna ana irin abin nan da Bahaushe ke kira zaman 'yan marina.